Ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun yi tsokaci akan muhimmancin irin wannan rana da kuma ranar jiya, inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya gaba gaban duniya, ya yi huduba irin wannan huduba, ya tunatar da jama'a haƙƙi na ɗan adam, haƙƙi na mata, haƙƙi na dukiya, da kuma hukunce-hukunce daban-daban wanda suka shafi addini, wanda suka shafi harkokin rayuwa. Mun yi tunatarwa har yanzu dangane da abin da ya shafi matsala ko kuma abin da baiwa da Allah madaukin sarki ya mana na furuci da Allah madaukin sarki ya mana wanda bai bayyana wasu dabbobi ba. Sa'an nan a wannan zamanin ya ba mu hanyoyi na sadarwa wanda yake mu yi amfani da su ta yadda yake za mu samu yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma abun bakin ciki, da yawa daga cikin mazan da matan da yaran da matasan suna amfani da shi wajen alfasha da sharri da bala'i da musiba, duk da maganar manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa mutum sai kaga ya kagi labari ya je ya jefa, kafin ka ankara ya game duniya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azaba ta tabbata ga mutumin da zai kirkiri wani labari domin ya baiwa mutane dariya. Wailun lahu, azaba ta tabbata a kansa, azaba ta tabbata a kansa. Sa'an nan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane, wani yana zaune, wani yana tsaye daidai kansa, yana da ƙugiya ta ƙarfe, yana taye kumatunsa. In ya taye har sai ya kai ƙeya, sa'an nan ya dawo ga na hagu ya taye har ya kai ƙeya, kafin ya koma ga na dama, na daman ya koma yadda yake. Daga nan sai aka ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan da kaga ana ma wannan azabar, to maƙaryaci ne, tantagare maƙaryaci. Zai zauna a gidansa ya yanka ƙarya ya watsa ta har sai ta game duniya ga baki ɗaya. Wannan shine azabar sahada na tashin alkiyama. Wannan hadisi yana nuna mana mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da ke wannan zamani, mu ne za mu fahimci wannan hadisin fiye da kowa. Yanzu yanzu nan zaka zauna a gidanka ka shirya ƙarya, ka shirya wata musiba, abin da zai kawo fitina, ka watsa, kafin ka ankara ya game duniya ga baki ɗaya. To irin wannan azaban za a yi mutum a ranar tashin alkiyama. Mun yi tsokaci dangane da bala'i da musibu na shaye-shaye da sayar da kayan maye wanda yake ana yi a ko'ina a ƙasar nan, hatta a babban birnin tarayya. Wuraren sai da waɗannan abubuwan an san su, jami'an tsaro sun sani, ba abin da ake yi a kansu. Saboda haka nan kullum bala'i ke ta ƙaruwa saboda ƙaruwar masu aikata laifi, ƙaruwar mahaukata, ƙaruwar waɗanda hankalinsu ya jirkice, ƙwaƙwalwarsu take ba su saƙo wanda yake bai bai. Saboda haka nan zance na wato fashi da makami, zance na satar mutane da neman fansa kullum yake yawaita. Wannan ya zama wajibi ga iyaye, kowa ya kula da 'ya'yansa. Sa'an nan hukuma ya zama wajibi ta kula da ire-iren waɗannan wurare, a yi maganin su kamar yadda ya dace. Sa'an nan wani abu mai tsananin muhimmanci, abin da ya shafi rajistar katin zaɓe, wanda da za a rufe a ranar 17 ga wannan wata, amma aka zo aka ƙara har zuwa ƙarshen wannan wata na August. Wanda duk bai rajista ba kuma ya cika ƙa'idoji na doka, ya tabbas ya je ya rajista domin a zaɓi salihan bayi waɗanda za su kawo mana canji na alheri a cikin wannan ƙasa. Idan aka bari miyagu suka zama cewa su ne suka yi rinjaye, za su zaɓi ire-irensu, sa'an nan za su haddasa sharri da bala'i da assasa rashawa da cin hanci da kowane irin fasadi a bayan ƙasa. Sa'an nan mun yi kira ga al'ummar duniya ga baki ɗaya, mu lura da ibun da ke gudana na rashin haɗin kan musulmi da yaƙe-yaƙe da matsaloli da ke faruwa da kashe-kashe da tantuna na 'yan gudun hijira, sansani daban-daban na 'yan gudun hijira wanda yake zaka iske cewa musulmai ne. Ya zama wajibi mu haɗa kawunan mu, mu taimaki junanmu, mu taimaki ƙasarmu, mu yi ma junanmu addu'a. Hatta wannan ƙasa waɗannan sansani suna nan, kashe-kashe suna ta gudana saboda rashin ɗaukar matakin da ya dace. Alhamdulillahi, kwanaki an aika sojoji na sama da na wane ne domin wato fuskantar waɗannan 'yan ta'adda a Zamfara. Muna roƙon Allah ya taimaki waɗannan runduna, Allah maɗaukin sarki ya ba su nasara, kuma shugabannin da suka kula da mas'uliyar da ke kansu, Allah ya saka masu da alkhairi. Waɗanda ba su kula ba, masu shiryuwa, Allah ya shirye da su. Waɗanda ba masu shiryuwa ba, Allah maɗaukin sarki ya maganin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, Allah ya karɓi ibadar mu, Allah mana gafara, Allah ya maimaita mana. Ƴan uwanmu alhazai da ke haji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukan su, ya dawo mana da su lafiya, ya sanya sun dace. Allah madaukin sarki ya mana gafara, Allah ya ji kan iyayenmu da dukkan musulmi da suka rasu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka datar da mu, ka haɗa mu da manzanka da salihan bayi da siddiƙai a gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.